بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin ne, daren 17 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1442 daidai, wanda ya daidai da 25 ga watan bakwai shekara ta 2021. Wannan kuma Allah da shi ne kaset na 741 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam, ya ba mu ikon cin gajiyar duniya da kiyama. Idan ba manta ba, muna nan da cin Kitabul Jihadi wasiyar. A inda makon da ya gabata mun karkare karatu ne a babu sairi wahadahu, babun da ta zama hukuncin mutum ya yi takaka, ya tashi tafiya shi kaɗai ba ta da wasu mutane ba, inda muka tattauna hukunci ma mutum ya kwana a ɗaki shi kaɗai ba tare da wani ba da sauransu dai mun tattauna. Malaika mana hadisin Zubairu inda manzon Allah ke cewa wa zai je an so mun labaran mutanen Banu Quraiza? Da Zubairu ce shi ne aka kaso uku har annabi ya ji daɗi, ya ce kowane mutum, kowane annabi yana da na musamman, to kuma Zubairu na wani musamman ne. Ina fatan fahimta. Malai shi ke da hadisin can annabi ke cewa da mutane sun san haɗarin da ke cikin mutum ya kama hanya tafiya shi kaɗai a cikin sahara ko a wurare masu dazuzzuka, to da mutum ba zai sake yi wannan abun ba. Da a cin mutane sun san da haka, to da mutum bai tafi haka ɗin ba. Haka ne ya ƙara cewa da mutane sun san abin da ke cikin haɗarin kwana kai kaɗai a ɗaki, da mutum ba zai ɗai kwana shi kaɗai a ɗaki ba. To mun kakare wannan babi a makon da ya gabata. Yau za mu tashi sabon babi da ce babu sur'ati fi sairi. A babun zai mana bayani na yin gaggawa a wajen tafiya. Abin da ake nufi sur'atu fi sairi a nan shine mutumin da ya gama harkarsa, ya je aikin hajji ya dawo, ko kuma ya je jihadi an dawo, ko wani abu ya sa ya je, ko kasuwanci ko wa'azin ƙasa, ko kuma je wani course ko wani abu mai kama da haka dai wanda ya baggari. To abin da ake so shine in ya gama hanzarta dawowa ina wajen iyalansa, in yana da mata da 'ya'ya, in bai da su akwai iyaye da dangi suna so su gan shi. Shine abin da ake as-sur'atu fi sayri. Ba wai kawai kwaman tafiya kai ta sauri gargar a ga kamar mara natsuwa ba haka ba. Ina fatan fahimta. Shine Ibrahim take cewa ai fi ruju ila alwatani, gaggawa mutum ya koma zuwa ga mahaifarsa. Malin cewa qala Abu Humaidin, Abu Humaid yake cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce inni muta'ajjilun ila al-Madina, faman arada an yata'ajjala ma'i falyata'ajjal. Annabi ke cewa inni muta'ajjilun ila Madina, ni zan yi gaggawar komawa zuwa ga Madina, zuwa garin Madina. Muta'ajjilun daga ajjala yu'ajjilu, shine ka gaggauta a baka. Faman arada an yata'ajjala, cikin ku duk wanda yake so ya gaggawa ma'i tare da ni, falyata'ajjaltu, ya gaggauto mu koma gida A tafiyar mu, a cikin tafiya da aka yi. Wannan hadisin mausuli ne, Imam Bukhari kawo shi a cikin kitabu zakati, ya gabata. Ina fatan fahimta. So wannan ya nuna ce ashe in mutum ya gama ana so hanzarta ya koma gida, gashi manzan Allah ya kaɗin. Kuma in muka tuna karatun da muka yi a bayan hadisin Jabir, wanda ya ce wa manzan Allah, "Manzan Allah, ka min izinin gaggauta koma gida." Manzan Allah ba shi izini. Duk dalilin da suke nuna cewa ana so mutum ya hanzarta komawa gida ɗin. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Malam ce qala haddathana Muhammad ibn Musanna qala haddathana Yahya an Hisham qala akhbarani abi qala su'ila Usama bin Zaid radiyallahu anhuma kana Yahya yaqul wa ana asma'u fasaqat anni an masirati an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada faqala kana yasiru al-anaqa فإذا وجد فجوة النص والنص فوق العنق. ما ليتي حدثنا محمد بن المثنى، مالا محمد بن المثنى يبام حديثي، قال حدثنا يحيى، مالا يحيى يبام حديثي، عن هشام daga هشام قال يتي أخبرني أبي، بابانا يبان لاباري، قال يتي سورة أسامة بن زيد رضي الله عنهما، an tambayi Usama dan Zaidu, Allah ƙara masa yarda, kana Yahya ya ƙulu, Malam Yahya dan Sa'id Ansari, wanda shine malamin Muhammad dan Musanna, ya kasance yana cewa, kenan wannan magana ta Muhammad dan Musanna ce kenan, yace ya ƙulu, ya kasance yana cewa wa ana asma'u fasaqad anni, sanda ake tambayar Usama dan Zaidu ni ina je amma wasu bayanan sun kubuce daga gare ni. Mene ake tambayar Usama? An masirin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada, game da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hajjin shi ta ban kwana. Faqala, sai ce fa kana yasiru al-anaqa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tafiya wato al-anaq da sauri. Ina fatan fahimta. Fa idza wajada fajwatan, idan ya samu kafa kuma nassa sai ƙara wato hanzartawa. Da al'anaku da annasu duk nau'i ne na tafiya akan dabba. Ina fatan fahimta. Annabi yana jan yana hanzari daga Arafa ya je Muzdalifa. Kun san ba a sallan magariba da isha a Arafa, ana yin sa ina ne? Muzdalifa. Sannan kuma tsakanin Arafa ɗin da Muzdalifa akwai nisa, akwai tazara, kuma ba za ka bar Arfa ba sai yaushe? Sai rana ta faɗi. Haka ne ko? Kuma ce ka zo kai magariba da isha a ina? A Arafa. Dole akwai abu, kuma gashi turmutsun tafiya da ake a wannan lokaci din. Da haka annabi yana dan janta, amma da ya samu kafa yana dan ja mata linzami, da ya samu fajwatan kuma nasa sai ya sauri ya dan abin nan din. Allah sa jama'a fahimci wani abin. To abin da kawai zaka tambaya, me alaka wannan hadisin da babun da aka kulla kenan? Arju ila aka ce babu sur'ati fi sairi. Ina fatan fahimta. Kun ga muka ce Ibn Hajar ya ce mene? Ana nufin arju'u ila albayt, kamar yadda ila alwatan, kamar yadda farkon hadisin, hadisi na farko da malai kawo ya ishara kan haka din. Ina fatan fahimta. Wala Allah abinda malai yake nufi Imam Bukhari a nan wajen, din da ka tinkara kana son zuwa ka je ka dawo, to ana so duk wurin da ke tunda manzo Allah yana gaggawa isa zuwa ga ina? Ga Muzdalifa. To haka nan yadda ake ga zuwa ga Muzdalifa din, haka kuma kai ma in ka gama aiki ake so ka gaggauta zuwa koma gidanka. Allah sa an fahimta. Maliki cewa wan nassu fawqa al-anaq, abinda ake cewa nassu a larabci to tafiya ce wadda ta ɗaran ma al'anaku, ta taran ma, ban san da Hausa da fassara shi ba, ta ɗaran ma hanzarin anak. Na ce muku anak yana tafiya da ɗan jan abin nan ɗin raƙumar, in za ku tana kanta kitabul jihadi. To nasu shine fauqa haƙin. Wannan fassara ce wadda Abu Ubaidin ya rubuta ga cikin littafinsa na Garibul Hadis. Malam ce qala haddathana Sa'id bin Abi Maryama qala akhbarana Muhammad bin Ja'far qala akhbarani Zaid huwa ibn Aslama an abihi qala كنت مع عبد الله بن عمر رضي الله عنهما بطريق مكة، فبلغه عن صفية بنت أبي عبيد شدة وجع، فأسرع السير حتى إذا كان بعد غروب الشفق ثم نزل فصلى المغرب والعتمة، جمع بينهما وقال: إني رأيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا جد به السير أخر المغرب وجمع بينهما. مالا حدثنا سعيد بن أبي مريم. مالا سعيد بن أبي مريم يبا حديثي قال أخبرنا محمد بن جعفر. مالا محمد بن جعفر يبا حديثي قال أخبرني زيد، يتي زيد يبا حديثي، وهو ابن أسلم، زيد بن أسلم أكيني في أنا، عن أبيه daga ban shuwa kenan Aslam. Qala ya ce kuntu ma Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, na kasance tare da Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa yarda, bi ɗariƙi Makka, akan hanyar Makka. Fa balagahu an Safiyata binti Abi Ubaidin, sai labari ya isan masa daga Safiya yar Abi Ubaidin, wadda matarsa ce a wani lokaci din. Me labarin da isan masa? Shine shiddatu waji'in, tsananin ciwon rashin lafiya da ya kama ta. Kun gane hadisin ko? Bari mu ta. Fa balagahu an Safiyata binti Abi Ubaidin shiddatu waj'in, shine shiddatu shine fa'ilin balaga din. Ina fatan fahimta. Ma'ana sai labari tsananin ciwon da Safiya ya Abi Ubaidin take fama da shi ya kai Abdullah dan Umar. Fa asra as-sayra, sai gaggauta tafiya, ya sauri a tafiyar da yake yi, hatta idza kana ba'da ghurubi shafaqi, har sai da shafaqi ya ɓace tukuna. Shafaqi ake cewa, ba shafa'i ba, shafaqi ko shafaqi wani humra ne, jajajaje ne da yake faɗo ragowar hasken rana da ake cewa a yammaci, shine ake cewa mene? Shafaqi. Shi kuma wannan akwai ibada da aka ɗan fara tare da ita, shine lokacin sallar isha, wanda wannan dole a faɗa yana ga cikin lokutan da ake wasa da sojan kiran sallah ƙwarai da gaske. Da yawa mutane ba sa kula da shafaƙin ya ɓace ɗin. Za ka ji wani ya ɗora kiran sallah ba tare da ya kula da shafaƙin ba. Kai, kiran sallah ma kowa dai ba kama kawai ke yi ba, inda yana daɗin murya kawai shikenan ya kama yi. Koyan yadda ake kiran sallah, in ka tambaye shi waye koya maka auqatus sala, da za ka samu ladani, a ina ka koyi sanin auqatus sala, wallahi za ka shafartu. Za ka iya kiwon ladanai guda 50, watakila baka samu 10 da aka koya masa sanin lokutan sallah keke da keke suka koya ba. Kawai dai abu mai aka rubuta a kalanda ne, ko kuma a naji an fara nima barin ɗauka. Wannan duk yana ga cikin gurbatul Islam, baƙunta na musulunci. Addini yana tarauni ne a cikin al'amuran mu malam, babu ƙwarewa gaba ɗaya cikin al'amuran, haka suke tafiya kullum. In ka tsauna za ga cewa baya ake kawai a cikin wasu abubuwa ɗin, a wasu abubuwa ɗin. Ina fatan fahimta. An taɓa samun lada ne aka ce to kai ya kira sallah shafaƙi bai wuce ba. Ce kai eh ya aka yi ala gafarta mallam ka je ka kira sallah ga shafaƙi? Ce a shi ayi wallahi tallahi bai kira sai ya ji an fara, ya jojo ne an fara. Ina fatan fahimta. Ka gani? Kuma da su aka fara izalan nan fa, da su aka fara, da su aka yi waye, amma bai tsaya koyi ilimi ba. Ina fatan fahimta. Allah ji kan mala Albayin da rahama. Shi yasa ce ko security kake ko me kake, bai yadda ana karatu kai ka je ka riƙe bindiga ko ka riƙe takobi ko mashi ko wane ne, kai ka je ran lahira ka je ka ce ai wuri masu gadin makarantar su Albani ba. Dole ka zo da littafi, ka zo ana yi, kana yi, kana kallon rabi karatu rabi an kana kallon wa yake wuce, ina ake gilmawa. Ran ka tashi ranar alƙiyama ka zo ka ce aikin Albani kai, kuma ka tafi jahili, baka san komai ba, baka san kabli ba, baka san ba'ad ba, baka san mai gyara sallah, baka san mai bata sallah ba, baka san abubuwan da ke inganta imani, baka san marususa imani ba. Wannan aiki sai Malam Albani. Wannan sunna kaga Malam Bashir na yi, to sunna Albani. Yace kyamaraman shi ma zo da nashi littafin. Ina fatan fahimta. Waye zo da nashi littafin? Dan ba haka ba sai shi ne sai mutane su tawo gari sun yi suna wata hidima na addini mai kima, amma sun mai da kansu jahilai. Za ka samu ɗan agaji duk inda ake wa'azi yana nan, Ya ɗauke lasifika yana ba mutane hannu, amma bai iya fatiha mai kyau ba. To me aka yi kenan? Gara ka bar agajin ka je ka koyi fatiha ya kai ɗan agaji. Billahi lazi gara ka bar shi ka je ka koyi fatiha ya fi maka wannan agaji din. Ina fatan fahimta. Kuma su malam ba su gaya masu gaskiya ba. Allah sama ta fahimce mu. Ba fa mun ce aikin waɗannan agaji ko suwa ne ba mai kyau ba ne fa. A ayyuka ne wanda za a kawo masa hadisai da dalilan su suma, amma ka bar abin da ya fi muhimmanci ne, shine ilimin abin da ma yuslihu bihi farda ainihi ne. Ka bar abin da ka gyara farla ainihinka ne, abin da yake na dole dole a kanka. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka dole mutane a lokutan sallar na aje a koya. Kullum ana da bambarwa ne a cikin harkar sallah. Lokacin sallar asuba mutane ba su bambanci shafaƙi bal na gaskiya da na ƙarya ba. Kawai mutane abin suke kallo shine an ce ƙarfe kaza alfijir zai keto, ƙarfe kaza rana za ta fito, shine wannan lissafin kawai abin da mutane suke fama da shi kenan. In ka je ka ce da Allah nuna mun wuce abin nan alfijir da ya keto, wani ba zai iya gane ba, sai ce wai ai wai akwai fitilu. To shi alfijir ni dai abin da na bilimi akan shi alfijir, in dai alfijir ne ko a Abuja in ya fito sai an san ya fito. Kuma ni na gwada na zauna Abuja din na gani, in dai ya fito wallahi sai an san ya fito. Iyaka tazar da a samu daga fitowar shi, bambancin da wanda ke ƙauye da wanda ke cin Abuja bai ci a samu minti 10 ba. Ina fatan fahimta. To mu ringa bari a ringa tabbatar da su kuma lokutan sallar nan shine idan kuka yi sallar ba a lokacin ba, ba sallar nan fa. Haka Muhammad ibn Salih al-Usaimi ya faɗa cikin littafinsa Asharh Mumti, cewa idan har mutum ya fara sallah da minti 2, 3, 4, 5 lokacin ta bai shiga ba, to ita wannan sallar ba ta ne, saboda baka yi ta a lokacin da aka sa ta ba. Yace abin da haɗari. Don haka wajibi ne a ringa kiyaye, a ringa ba da kwas da fahimta. Ka je ka ɗauki ƙawa'idi da ahalari, ka je ka samu malamai su koya maka abin nan suke. Ka je wajen malamai a ja maka Bulugul Marami, kitabu aqati salati, ana maka ga yadda lokutan sallah yake, ga lokaci kaza, ga yadda abubuwan nan suke. Za mu kanta a Muslim ba ba insha Allah ta'ala. Me ya mi ƙarin bayan dogo akan abin in mun zo. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To kaga ce Abdullahi yake cewa hatta idza kana ba'da gurubi shafaqi, har sai da ya zama bayan faduwar ko bacewar shafaqi, summa nazala, sai Abdullahi dan Umar ya da zango, fa sallan maghrib wal atama, yi sallar magariba da sallar isha. Ita ce al atama, sukan ce ita al atama an nufin sallar isha. Jama'a bainahuma, ya hada su a lokaci ɗaya yi sallah. Za a kira sallah, ina fatan fanta so ɗaya, iqama kowace. Wa qala, kuma Abdullah dan Umar ke cewa inni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle na ga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, idza jadda bihi sairu, idan tafiya ta tsananta a gare shi, shine idza jadda bihi sairu, ma'ana idan idza shaqqa bihi sairu kenan, idan tafiya ta tsananta a gare shi, ma'ana yana da dogon zango da ke so a kai, akharar magariba, manzon Allah sai jinkirta sallar magariba ko da lokacin ta yayi. Wa jama'a bainahuma, sai haɗa tsakanin magariba da isha din a lokacin guda ɗaya. Jama'a na fata an fahimci wannan abu. To Allah ya sa mu dace. Mahallin shahid namu shine mene? Cewa Abdullah dan Umar mene? Asra as-saira, ya gaggauta tafiya sakamakon ya ji labarin matar shi ba ta da lafiya. Ina fatan fahimta. Kun ga daga cikin hikimar shine kaga mutum ya gaggauta mai yawa je tar da iyalansa ko ganawa a yi ko wasu abubuwa mai wasu abubuwa na aiki na ba da magani ko kuɗin zaɓi, shi zai wannan abu. Akwai hikimomi da shari'a ta sa dai wannan abun. Sannan kuma ko ba komai jama'a, in kai mai iyali ne ka san da wannan matsalar. Duk sanda mai gida ya kama hanya ya fita ba shi a garin, to da matar ko da matan da 'ya'yan sukan shiga wani yanayin maraici ko da yaya ne. Malam Bashir, baka dogo tafiya na sani, amma da za ka fita wani sati ɗaya sati biyu, to haka za ka zo ka da su. In aka ce ga baba nan ya kusa ta, ko kuma ko da amarya ce aka ce ga yana kusa da, za ga wani zumuɗi da suke, saboda za ta samu wani supporting. Shi ta miji mai gida a gida na matuƙa ƙarfi.
Sai kuma kan ga kallon irin waɗanda kake tare da su, irin yadda suke shiga wani hali, kai in baka ka kwari tsare masu hasu haƙoƙin da mutuncinsu. Da haka ban san inda karatun zai je ba. Muke nasiha zama mu a Fatakwal, mun ta wannan nasihohi ɗin. Mun yi ƙoƙari tsakanin Lagos, Fatakwal, Abuja wajen wayar da kan mutane. Mutum sai tafi cirani, sai wata 6 bai dawo gida ba. Wani ma ya shekara, wani sai ci maka wallahi shekarar shi 3 bai dawo ba. Yana da mata guda biyu a ƙauyensu da ya guda takwas, waye bar wasu? Ya je neman arziki. Kullum sai mun kama zan sai ce wallahi yana wani adashi ne, yana jira in ya samu ne dai, alhamdulillah malam mun ji wazi ta haka dai. Sai ga kullum adashin bai samu, kuɗin da ya je na bai samu. Wani haka zaga yana ta wannan wahala din. Mai wa haƙoƙin wa'ancan yara da waccan mata da ya tara, mai wa shi ke taɓa shi bai sani ba. An dai samu canji a lokacin da muke magana. Shine magana gaskiya, idan ka sa kafa ka fita ka bar gida, to kakka manta fa da ka aje wasu a gidan nan. Ko da ba Legas ka je ba, ba Fatakwal ko Katano ko Togo ko ina ka je, dole ka ringa wai ajiyar da kai a gida. Kuma haƙƙi ne da su a kanka na wajibi. Ba kai ka tura masu kuɗi ba ne, kana abin nan kana tura masu kuɗi, sam ba shi ba ne. Sauran buƙatun yau da gobe zai masu. Wannan baban sa ya da ba oyo sun je sun rungume shi, ya ɗauko guda ɗaya saba a nan wajen. Su kuma ƴaƴanka sun koma sun zura ido suna kallon abin. Wa zai masu wannan abin? Duk wanda zai masu wannan abin ba kamar kai ba ne. Ina fatan fahimta. Kowace ta rufe ɗaki da mijinta, ita kuma ta koma ta rufe ɗaki zuru, ita kaɗai ta zauna ita kaɗai. Kun ga tausaya mutanen nan. Shi ne abin da Annabi a hajjatul yake faɗa cewa ku tausaya wa sausu bi nisa'i khairan, saboda mutane masu hidima a gare ku. Da haka maza ku ji tsoron Allah, ku ringa kallon haƙoƙin wayannan bayi ɗin. Kula ko a gari haka sai mutum wani sai share dare malam, sai ƙarfe 11:30 ko 12 zai je gida, amma fa ya baro aiki tun ƙarfe 4. Yana ina? Yana can Tudun Wada dandali ya zauna, ko ya biya can wajen su bici, an zauna an fira, an buga nan ana ta fira kawai shikenan. An je mai Indomi da kwai an fasa ya sha shayi, ba haka ba ta abincin ta yake ba. Sai an jima sai ya dawo cikin dare kawai shikenan. Da ya zo kuma ya je jefar da kafa akan gado, ya baccin shi abin shikenan. Da sassafe kuma yana shi zai tafi aiki. Jama'a, kaga ita shari'a da ta kalli irin wannan abubuwan jama'a. Kare haƙƙin kowa, faɗi kulli dhi haqqin haqqahu, ko da mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Allah samu dace. Da haka mutanen da ke Fatakwal, Lagos, Abuja, Oron, wane ne duka, wallahi su ji tsoron Allah, kada haƙƙoƙin iyalansu su kama su. Kuma ita wannan zaka samu, ku duba wani experiment da ake yi malam. Yanzu ka je yankin Jigawa, ka je yankin Katsina, yankin wannan Sokoto na S, yadda S wannan cutar ta sida yadda ke yaɗuwa a wajen nan. Mata ne bayan Allah sun haƙura, suna da mazaje, sun kare mutuncin kansu. Su kuma mazaje suna can sun zama 'yan bariki. Ita nan bata taɓa yadda ce zina da namiji ba, shi kuma na ce yana ta zina da mata, su arago, su kwatakwalli, su wane ne, suna can yana ta zina da su. Sai radda ya dawo sai ya tawo mata da cuta, ya zuba mata cuta. Sai an ji magana ta ce wallahi ita duk duniya ba taɓa saduwa da namiji ba. A ce to ai aka ta ce ita shi kuma je ɗebo zuba mata. To za a yi da wani alhakin kenan? Ina fata mun fahimci wannan abu. Haka Allah shi da mu. Na'am.
Gafarta malam, dangane da wannan bayanin na hadisin nan da aka haɗa sallah.
Na'am.
Kamar misali idan ka fito daga misali kamar Kano ko nan Zaria haka, sai ka tsaya a masajidul Musafa. Na kai kuma kana so ka je Abuja misali. So a nan masallacin za ka iya tsayawa ka haɗa sallar azahar da la'asar sai ka tafi Abuja ɗin yayi ko ya?
To shi wannan kaga ya faɗi wannan tambayi shine, shi matafi yana da haɗa sallah in dai tafiya ta kai ta kasuru, yana da ikon haɗa azhar da al'asar, magarba da isha, kuma duk ƙasar da magarba dama an san ba a mata ƙasar, ya halasta gare shi. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafiya, idan ya yada zango kafin ya ci gaba tafiya lokacin sallah yi, to sai ya haɗa da waccan ta gaba da lokacin tafiya sai haɗa yanzu. Ina fatan fahimta. Idan kuma yana kan halin tafiya ɗin ne bai kai inda yake ba, to.
Idan lokacin wannan yayi, sai ya ɗaga lokacinta, sai ya kai lokacin waccan ta gaba, sai haɗa, sai yi haka ɗin. Matafi har ji da yana da wannan dama ɗin. Malam, kafin cin ko? Yawwa, a halin tafiya idan kana zaune lokacin sallah, ai ka san tafiyar ana hutawa ko? Misali kun je, za ka je Fatakwal ko abin, kun yada lokacin zango a Lakwaja, za a ci abinci, za a ɗan huta, za a kaza, za a kaza. To a lokacin sai kuma azhar ta a lokacin, sai kai azhar, kai al'asr a lokacin. Ina fata mun fahimta. Musamman ruwan ba jiran ka za a yi ba. Kuma sai magariba ta kuna kan hanya, ba ci zo ka tsaya kai magariba a lokacin, sai ka bari sai kun sauka ko kuma lokacin isha ya can, sai ka haɗa su a lokaci guda ɗaya. Wannan duk ya halasta. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah dai ya samu dace.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum.
Zaria da Kaduna ya isa mutum ya yi ƙasar?
Daga nan zuwa Kaduna ya isa ya kasaru. Duk abin da za a ce da shi wani ya tafiya baya gari, ina wani ai ba shi gari, ya yi tafiya kenan ko? To wani za a yi mai kasaru. Ka kenan less than Kaduna ma za a yi mai ƙasar kenan. Yawwa, to Allah samu dace. To wannan shine formula ɗin ka, wani ya tafiya baya gari, eh to shikenan, to ya halasta ya kasaru. Amma malam, sai ka je Tirin Jukun
Malam, kamar nan.
ko ka je Gyalle su, eh, ko ka je Dambo, za a ce ka yi tafiya? Za a ce ba ka gari?
Sai dai jaji.
To in ka je shika fa, shi ba za a ce ba ka gari ba, ba za a ɗaukan shi a matsayin mene tafiya. Ina fatan fahimta. Amma sai aka ce wane ya tafi hunto, za ta gani ce Allah ya dawo da shi lafiya. Amma da an ce wane ya je shika, ba ka yi ƙwace Allah ya dawo da shi lafiya ba. Haka ne ko ba haka ba? Dan ba tafiya yi ba. Haka ce wani ya tafi Dambo, za a ce to shikenan, lafiya, me je yi? Kawai ana wani ya dan wani abu ne haka kawai. Amma sai aka ce wane ya tafi Kaduna, za ce to lafiya, to Allah dawo da shi lafiya, Allah tsara hanya. Ko zuwa ya ce maka malam wai sai zan tafi Kaduna, za ka ce jaji, za ka ce mene? To Allah kiyaye hanya, Allah da kai lafiya. Wani shi ake tafiya. Da haka an ɗora abun akan urfin tafiya ne kawai, ba wani kilomita ba ne. Duk abin da kilomita bai tabbata ba. Na'am.
Malam, kenan daga nan zuwa Ikara ko?
Duk za ka yi ƙasar malam, ba tafiya ba ce wannan? To duk za ka yi ƙasar a nan. Wato na ba ku formula ne, duk abin da ya anshi sunan tafiya kawai to shi ake wa ƙasar. Duk abin da ya anshi sunan tafiya ba sunan shi ƙasar ba. Allah samu dace. Kayan kana gari irin su America, kana Los Angeles, za ka yi tafiya kamar daga nan zuwa Kaduna a cikin gari ne, wanda ba a ɗaukan shi ma a tsamin tafiya su ma nan wajen. Los Angeles ko kuma Virginia ko wani garuka ne za ka samu gani fetal daga nan ya kai Kaduna, duk ko ina gari ne imara. Allah samu dace. Wanda ya tsore shi ma zai gani a Najeriya wata ran. Yadda kake gani wata ga an haɗe tsakanin Zaria da Kaduna, Kaduna da Abuja, haka sun gari wata ran. A kwana a tashi, in dai duniya tana nan haka zaka an haɗe wata ran. Allah samu dace. To malam suke cewa qala haddathana Abdullah bin Yusufa qala akhbarna Malik an Sumayy maula Abi Bakr an Abi Salih an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala as-safaru qit'atun min al-'adhab yamna'u ahadakum nawmahu wa ta'amahu wa sharabahu fa idha qada ahadukum nahmatahu falyu'ajjil ila ahlihi. Malaci haddathana Abdullah bin Yusufa, mal Abdullah dan Yusuf Tinnisi ya ba mu hadisi, qala akhbarna Malik, Malik ya ba mu hadisi, an Sumayyin, daga Sumayyin maula Abi Bakar, wato baran Abi Bakar, an Abi Salih, daga Abi Salih, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya yanki ne na azaba. Ina fatan fahimta. Kaka ɗauka an ce azaba sai an ƙona mutum da wuta. Kun san azaba nau'i nau'i ne malam. Kamar da hadisin da fassara mana, annabi ya ce yamna'u ahadakum nawmahu wa ta'amahu wa sharabahu, domin tafiya tana hana mutum bacci, shi ma azaba ne hana ka bacci din. Wa ta'amahu, da abincinka da ka saba ci, ka saba ka ci kuli-kuli da kunu da safe, Misali, ko ba haka ba? To kuma ba kuli-kuli a can inda ka je. Inyamurai ba sa kuli-kuli da koko malam, dole ka haƙura ka ci mene? Eh? Ka ci afu. Na ba ta fahimta. In wajen Zamfara kai kuma dole ka ci hoci, ka haƙura haka nan. In ko ba haka ba to shikenan jiki magayi. To shine ce yamnau ahadukum da'amahu. Shi bacci zai hana mutum baccinsa tafiya. Wa da'amahu da abincinsa, wa sharabahu da abincinsa, shansa. Ka tsaya ka ci abincin sai ga lokaci ba wani lokacin za ka tsaya ka wani abin, saboda ko dai haɗarin hanya tun a wancan lokaci ɗin, ko kuma dai inda ka tunkara ɗin. To kaga wannan nau'i ne na azaba. Da yawa mutane kam Allah kan masa azaba, amma saboda bacewa basira ba sa ma fahimta an masa azaba. Ku duba abin da ya faru da Abdul Nasir Kabara, bai ga azaba ba wannan mutum. Yanzu kai tsakani da Allah a kunna AC, a sa fanka, tsakani da Allah jama'a, a zuwa zaune da kai kai tasdar ido kamar mazarin tsire, sai wani haka yake kamar wani ɓarawo ruwar haka abin nan, eh, kuma kowa ba mai fifita sai ka kaɗai ka share ka shashare haka, kuma tun haye kai ruwa yana ɗaukar ruwa da hannun hagu yana sha. Wallahi azaba ce. Kuma kai ƙiri-ƙiri a ce nuna ka kasa nunawa, kaga wannan azaba ce. To abu na gaba da Allah ya mishi na tozarci shine yau sai ya fito da safe ya ce to ya gane abin da yayi ba daidai ba ne, yana ba musulmi manya da maza da mata su haƙura su yafe mashi wannan abin da yayi, shi ma ya janye maganganun. Ko ba haka ba? Da yamma aka ƙara wani abin, kuma aka ƙara wani bidiyon cewa ina nan a bakata cewa na yafe, na janye maganganuna, a yafe min musulmi kaza da kaza. A washe gari kuma sai mutum gashi ya kasa kuma cewa shi fa yana nan akan abin da yake. Wannan wulaƙan Allah ya gama wulaƙanta shi, duk mai hankali ya san wannan majnun kawai. Alaysa kazalik? Don hankali ya san wannan kawai ya gama tozarta. To wallahi azaba ce. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah kan haɗa mutum gumu, amma in ba mai basira ba bai da ba wanda ke iya gano cewa to nan Allah na mun wa'azi ne, Allah ya mun kaza. Haka kamar yadda kake ga ni'ima, sai Allah mutum sai ya kasa gane ni'imar da Allah ya masa. Da yawa Allah mutane ni'ima, wannan na lafiya lau, Allah ya bashi lafiya sai shekara bai rashin lafiya bai je wajen likita ba, amma bai kallon wannan ni'imar da Allah ya mashi, kullum yana kallon wasu kuɗi da aka ba wani ne. Ina fata shi a can ne kawai ke kallon ni'ima. To yadda ka san ni'ima na ɓacewa ko haka azaba ke ɓacewa mutum. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. Don haka as-safaru qit'atun min al-azab yamna'u ahadakum nawmahu wa da'amahu wa sharabahu. Sai annabi ce fa idza qada ahadukum nahmatahu, idan ɗayan ku ya gama nahmatahu, me nahmatahu? Shine ragabatahu, bukatun shi ne da gobe. Me ya kai ka inda kai tafiya din? Abin da ya kai ka je ka sa an so admission ne, ko ka je ka an so appointment letter ɗinka, ko ka je an so bashin da kake bi, ina fatan fahimta, ko ka je course, ko ka je workshop, ina fatan fahimta. Annabi ce fali ajil ila ahli, to mutum marma zai koma gidansa, ya koma wajen iyalansa. Kaga ce yanzu kun gama workshop ɗinku, amma za ka ɗan zauna Abuja ka ɗan huta. Abinda annabi ce shine kai maza ka dawo gida. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To wannan shine ƙarshen babun da malai ya kawo wannan, insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Muna kanmu nasiha da dukkan wanda su ji wannan karatu cewa iyalai dai ba abun yarwa ba ne, ba abun banza ba ne, su kuma kai ne, su ne kai kai ma. Da haka mutum ga ba su irin consideration ɗin da ya kamata ya ba su. Ina fata an fahimci wannan abun. Ya girmama su, ya ba su haƙoƙinsu, su taya shi addu'a. Allah yi kana kyautata iyalinka, kai ma sai kyautata maka. Wallahu musta'an. Malai ce babun idza hamala ala farasin fara'aha tuba'u. Babun zai bayani idan wani ya ba da dokinsa, shine hamala ala farasin, sai kaddara mene ahadan kenan, ya ɗora wani akan wani doki nashi, bi ma'ana a atahul farasa yujahidu fi sabilillahi alaihi, ya ba wani doki da zai ringa jihadi fi sabilillah akan doki din. Fara'aha tuba'u, ya zo cewa kawai sai ga dokin a kasuwa za a siyar, kuma yana son dokin ba bai so ba ne, kawai dai ya sadaukar da shi ne ga Allah Maɗaukakin sarki, da yana so yana ya ba da shi.
Mewa ma in garma ne irin wanda yake so sai ya ba da shi fi sabilillah, sai ga za a siyar. Zai siya ko ba zai siya ba? Bukhari zai siya? Kaji Malam Jibir. To bari mu ji hadisin da ya tukuna. Bukhari ce qala haddathana Abdullah bin Yusuf at-Tinnisi qala akhbarana Malik an Nafi' an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Umar bin Khattab hamala ala farasin fi sabilillah فوجده يباع فأراد أن يبتاعه فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال قال لا تبتعه ولا تعد في صدقتك. Bukhari ce haddathana Abdullah bin Yusuf, mala Abdullah dan Yusuf ya ba mu hadisi, qala akhbarana Malik, ya ce Malik ya ba mu hadisi, an Nafi' daga Nafi', an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah kara masa yarda, anna Umar bin Khattab, lace Sayyidina Umar dan Khattab Allah kara masa yarda, hamala ala farasin fi sabilillah, ya ba da kyautar dokinsa akan ajiya jihadi wajen daga addinin Allah akan dokin. Fa wajadahu yuba'u, sai tadda wannan dokin ana za a sai da shi. Fa arada an yabta au, sai nufin ya siya da kuɗin shi kuma. Fa sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Umar ya koma kafin ya haka je tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qala, sai annabi da shi la tabtahu, kar ka sake ka sai wannan doki din, wala ta'ud fi sadaqatika, kar ka koma cin sadaka da karga ka bayar. Jama'an fahimci wani abun ko? Wannan yana cewa kenan in ka riga ka ba da abu fi sabilillahi, to babu ka damar ka koma kyautar da kai ba koma akan shi. Annabi ce wanda yake ba da kyauta ya koma kaman kare ne a mai lashe kayan shi kuma. Jama'an fahimci wani abun ko? Sannan wannan ya karantar da mu ne falala ta Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, da irin kishinsu da addini, son ci gaban addini, ta yadda dokin da yana da buƙatar shi amma iya haƙura ba da shi fi sabilillahi. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan ya nuna yadda salaf suke da mai da hankali wajen tambaya da neman fahimta a cikin addini. Umar da irinmu ne kawai zai so ne sai dai annabi ya gan shi da shi, ko ba haka ba? Amma sai ga to wannan abin yana da shakka, amma bari je tambaya. Yana tambaya kuma annabi ga mai hukunci, sannan kuma ya zauna bai ji an ja da manzon Allah bai zauna akan wannan hukunci din. Jama'a na fata an fahimci wannan abin. Haka ake so mutane sallama Allah da manzansa. Malik ce qala haddathana Isma'ilu qala haddathani Malik an Zaid bin Aslama an abihi qala sami'tu Umar bin Khattab radiyallahu anhu yaqulu hamaltu ala farasin fi sabilillah فابتاعه أو فأضاعه الذي كان عنده فأردت أن أشتريه وظننت أنه بائعه برخص، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا تشتري وإن بدرهم فإن العائد في هبته كالكلب يعود في قيئه. Malam Bukhari ce haddathana Isma'ilu, Malam Isma'ilu ya ba mu hadisi, qala haddathani Malik, ya ce Malik ya bani hadisi, an Zaid bin Aslama, daga Zaid dan Aslam, an abi, daga babansa, qala ya ce sami'tu Umar bin Khattab radiyallahu anhu yaqul, na ji Sayyidina Umar dan Khattab Allah ya kara masa da yana cewa hamaltu ala farasin fi sabilillah, na ba da doki na aje jihadi wajen daga addinin Allah akan sa, fabta'ahu aw fa'ada'ahu, sai wannan mai nuna na baɗin sai ya je sai da dokin nan ko kuma je wulakantar da shi, bai cika bashi abincin da ya dace da shi ba, shine fa'ada'ahu, ya tozartar da shi, allazi kana inda, wanda dokin ke wajensa. Faratu an ashtariyahu, sai ne nufin sai dokin da kuɗi na, wadananta annahu ba'i'uhu bi rukhasin, na tabbatar da wannan zai sai da dokin nan cikin arha dan bai san kimar dokin ba kenan. Ina fata shine fa zanantu annahu ba'i, ai zanna bi mana aikantu kenan, na tabbatar da wanda zai sai da shi bi rukhasin, da arha. Fasaltu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai na tambayi manzon Allah tsaya da mace Allah tabbata gare shi, sai ce da ni la tashtari, kar ka sayi shi, wa in bi dirhamin, ko a dirhami ɗaya aka ba da shi, aka sai maka da shi. Sai ce fa innal a'ida fi hibatihi, don mutumin da yake komawa a kyautar da yi bayan ya ba da ita ya anshe kuma, kalkalbi, to tamkakkare ne, ya'udu fi qaihi, wanda ke komawa ya lashe aman da yi. Alqai'u shine amai. Ina fatan fahimta. To kaga wannan da siye fa ma, kun gane, da siye ya siya ma an hana, ina kuma ka je ka ƙwace. Kun fahimci abin?
Kaga kai double kare kenan, kare plus kenan, ba single kare ba ne kenan, ko ba haka ba? To in ya zama mutumin da ya ba da ya saya da kuɗi, an ce ba daidai ba ne. To na ga mutum da kuma je ya ƙwace kyautar da ya riga yi. Shi yasa an za ka yi abu tun farko ka yanke hukunci akan shi. In ka yanke kuma babu daga kafa akan wannan abun. Malinci babul jihadi bi idin abawaini, babu zai bayanin hukuncin jihadi, a je jihadi amma da izinin iyaye guda biyu. Wannan babi ne mai faɗi da malam zai tattauna mana hukuncin fita jihadi amma dawa da izinin iyaye guda biyu. In za je jihadi cewa sai an nemi izinin baba da mama. In ɗaya ya cike da rai a cikinsu sai ka nemi izininsa. In uwa ce kaka ce mace ce sai ka nemi izininta. Hajiya e za a tafi jihadi ni ma in je? Ina fatan fahimta. In uba ne to ballantana in su biyu ne sai ka nemi izininsu. Inda mu tattauna shi ne matsala idan ya zama su ba musulmai ba ne ya za a kenan? Kun fahimta suna da wannan haƙƙin har yanzu? Wasu malamai suka ce eh suna da shi har yanzu, su ne da iyayenka ne da har yanzu. Wasu suka ce a ba haka ba ne. Kun fahimta? Sannan jihadi akwai jihadul far ban da yake na dole dole an kawo mana hari, ko kuma a lokacin da ake da ƙilla ta sojoji ana gumurzu a wani waje can, ana buƙatar sojoji ne dole za su kai hari a wajen. Kaga zan farilla akan dukkan musulmi su je su kai wannan hari din. Akwai kuma annaflu wanda ba dole ba ne, na ƙara faɗin ƙasar musulmi ne. Wasu ka ce to in dai wancan na far ne to wannan ba abu ne buƙatar izinin su, amma na ƙara faɗin ƙasa ne to wannan sai an nemi izinin su. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Za dai mu tattauna in yayi a gama yau to shikenan, ba gama kuma sai mako na gaba. Malaki qala haddathana Adamu qala haddathana Shu'ba قال حدثنا حبيب ابن أبي ثابت قال سمعت العباس الشاعر وكان لا يتهم في حديثه قال سمعت عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما يقول جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنه في الجهاد فقال أحي والداك؟ قال نعم. قال ففيهما فجاهد. Annabi ya ce, Malik ya ce haddathana Adam, malam Adam ya ba mu hadisi. Qala haddathana Shu'ba, ya ce Shu'ba ya ba mu hadisi. Qala haddathani Habib ibn Abi Thabit, Habib dan Abi Thabit ya ba mu hadisi. Qala sami'tu al-Abbas, Abul Abbas ash-Sha'ir, na ji Abul Abbas ash-Sha'ir wa kan la yuttahamu fi hadisihi, ya kasance mutumin kirki ne ba a tuhuma shi a cikin hadisinsa. Qala ya ce sami'tu Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma yaqulu, na ji Abdullah dan Umar Allah ƙara masa da yana cewa ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi, fasta'adhanahu fil jihadi, sai ne manzon Allah ba shi izinin fita zuwa jihadi. Faqala qala, sai annabi ya ce da shi a hayyin walidaka, mahaifanka guda biyu suna da rai? Qala na'am, sai ce eh. Qala, sai annabi ce fa fihi ma fajahid, to game da su ka je kai jihadi din, ka je can kai jihadi game da iyayen naka din. Jama'a na fatan fahimta. To in ka kula lafazin hadisin qarara ba a lafazin cewa neman izini ba, ina fatan fahimta, cewa a hayin walidaka, iyayenka guda biyu suna da rai. Qala na'am, ce fa fihi ma fajahid, cewa su ɗin ka je kai jihadi game da al'amarinsu, ka sha wahala, ka ci gwagwarmaya wajen mene samun yarda wa'annan iyaye naka guda biyu. To malamai suka ce, ko masu sharhin wannan hadisi suka ce abin da yake nufi in ya zama akwai, ko da ke akwai lafazin ka zo cewa ka je ka nemi mene, ya je ka nemi izinin iyayenka. Ina fatan fahimta cewa in za ka je jihadi to sai ka nemi izininka, idan sun baka izini ka je, idan ba su baka izini ba kuma ba za ka je ba. Za mu yi ta wannan hadisi a cikin Kitabul Istizan insha Allah ta'ala da cikakkun bayanai akan shi din. Allah sa mu dace. To wannan hadisi kamar da malamai suke ji, yan uwa suke ji suke ganin shi, akwai fa'idoji da Ibn Hajar fitar da shi, za mu karanta. Daga ciki inda yake cewa wa qawluhu fa fihi ma fajahid, cewa su iyayen naka je kai jihadi game da su, sai yake cewa ai khassishuma bi jihadin nafsi fi ridahuma, Ka je ka keɓance iyayenka bi jihadi nafsi, wajen ka yaƙi ranka, fi ridahuma, wajen samun yardarsu game da iyaye ɗin. Wa yustafadu minhu, to za a ƙaru daga wannan hadisi ɗin, jawazu ta'abiri an shay'i bi diddihi, halascin bayyanar abu da kishiyarsa, saɓaninsa, idza fuhimal ma'ana, idan an gane ma'anar. Li'anna sigatal amri fi qawli fajahid, domin siga ta zo a cikin inda annabi ke cewa ka je ke jihadi game da su, zahiru ha isalud darari, zahiri shine sadar da cutuwa, alladhi kana yahsulu li ghairihima lahuma, wanda yake iya faruwa, wanda ya faru zuwa gare su ta hanyar waɗansu. Ina fatan fahimta. Ma'ana ka je ka kaman ga wani zai kawo masa attack, ka je ka yaƙe su kenan, wanda zahirin kuma kalmar ba haka take nufi ba. Me ake nufi kenan da kalmar? Shine ka je ka wahal da kanka, ka ɗauki ɗauniya ta irin wanda mai jihadi ke ɗauka wajen sadar da alkhairi gare su. Ina fatan fahimta. Malam ce wa laysa muradan qadan, kan wannan ƙaraba shi ake nufi ba, ana nufin ka je ka yaƙi wasu saboda sun za su kawo masu yaƙi ba ne, sai dai a ala ɗariƙatu tadmin kenan. Wa innamal muradu isalul qadar al mushtarak min kulfatil jihadi, amma abin da ake nufi shine sadar da, isar da wani gwargwado na tarayya da aka yi min kulfatil jihadi, na walhalin jihadi. Wa huwa ta'abul badani wal mali, shine wahal da jiki da dukiya. Allah sa mutane sun fahimci abin da maliki nufi. Wa ya gane abin da maliki nufi a nan wajen? Yanzu a jihadi, in aka ce a tafi jihadi, ce nake ana fuskantar matsaloli. Ka gani na farko wajen zuwa jihadi akwai mene? Akwai ɗiban tafiya. Sannan akwai wahalhalun rana da ruwa da iska. Akwai muhaɗara cikin haɗari da yadda za ku kwana da kaza da gurba. Sannan kuma akwai spending na kuɗi a wajen jihadi, ko ba haka ba? Domin duk mujahidi yana tare da wani abu. To sannan akwai kuma kenan kare addini, waɗanda suke kawo addini a fafata, a yaƙa, a yaƙa. Ina fatan fahimci wani abu. To su iyaye wanne annabi ya ce fa fi ma fajahid, wanne ake magana a ciki? Na farko shi malai ce ba fa wancan nasara ta bi ake nufi ba, amma me ake nufi a cikin jihadi? Akwai wa'annan abubuwan na wahal da kai da jiki da dukiya da struggling kan mene kafin aje jihadin ko kuma a wajen jihadi din. To irin wannan shine ake nufi yanzu kuma ka yi shi a wajen iyayenka din, shine jihadin da ake nema ka yi. Shine ka wahal da kanka, ka wahal da dukiyar ka ɗiba ka bayar, ka dage kai hajaran majaran a wajen neman yardarsu, kamar da mutum da jihadi ke hajaran majaran wajen samun wannan jihadi din. Ashe in an ce mu je mu jihadi game da iyayenmu, mu je mu aiki na hidima ga iyayenmu, birrul walida ake magana. Ashe in mutane sun fahimci wannan hadisi, ashe ba abu ne mai kamar ruwan shan ruwan sanyi ba. Birrul walidaini tana nufin struggling hardly game da samun yardarsu a wajen su kenan. Za mu zo mu karanta Allah da annabi ke cewa ka je yadda ka sa su kuka, ka hana su bacci, ka hana su tsayuwa kana ƙarami, yanzu kuma ka je ka nemi yadda suka sa su dariya, ka samu masu da natsuwa irin wanda kana su lokacin kana ƙarami. In kana ƙarami ba haka ke ban ka tashi karantsar ku suna bacci ka tashe su kirkiri, kowa sai ya tashi haƙin duk gida har makota ma sai ka dama. To yanzu kuma ka girma, su ma suna cikin kata wani dole kai masu. Shine an ce bai iya jama'a ba wai bilis ne kawai shikenan kawai ka buga musu waya da safe, baba an tashi lafiya, to shikenan sai an jima. Ina fatan fahimta. Abinda wannan ke lazimta mana shine struggling. Da safe za ka je ka gaishe su. Wato lokacin ƙuruciya ma dai matsala ce. Shi yasa Allah mana tsaurai, kuma muna fatan Allah ya mana tsaurai. Wani abun ba ka gane sai shekarunka sun kai, ba ka gane irin darajar iyaye wani lokacin sai shekarunka sun ɗaga tukuna za ka cewa ashe waɗannan mutanen masu kima ne. Ina fatan fahimta. Yana ga cin feluwa da muka samu da akan iya tarbiyyar yaro, ana mana training muna yara.
Mutum zai tashi ya san ƙimarsa ɗin. Za ga mutum in suka sa kara nan ta Bahaushe suka ce kaka ƙetara, mutum ba zai ƙetara ba saboda tarbiyyar da aka bayar a da. Amma yanzu kun ga da mu da kanmu ka rusa kanmu, da kanmu muka rusa kanmu. Ba wani tsawatawa da ake yaro. Hasali ma yaro yana ƙarami an bauta mashi, ya girma sai an bauta mashi. Na fatan fahimta. Yaushe yaro ya kai shekara 20 ya samu admission A biyu, wai kuma uban kai zaka je ka so mai admission din? Kuma ka ake ba? Sai gan shi fa a mota riɓi riɓi. Allah ta da Allah wani na ji an ce kana da aboki cikin lecturer engineering department nan, da Allah ka toma lambar shi mana, wallahi wani ya samu admission. Wai je mai registration, wai kuma ma ba wai an so mai admission letter din ba ma, a'a, registration ma wai sai haɗa shi da wanda Allah abin nan, wallahi wannan yaron mu ne ya samu admission yana wajen ku ne. Nace to barin haɗa shi da ku, da Allah duk abin da kamata a yi masa. Ko ba haka ake ba? Shikenan takardar ma sai ka ga yaron shi yana inuwa a mota. Uban kai, wayo ni wannan abin yana ban haushi ne wallahi tallahi. Allah ina jin cikin wannan lamari mal kamar Arfa mutane duka na ga suna wani abu sai gan shi da file riki riki yanda ka san ya zo neman aiki a ABU. Ina za shi? Wai an ce can ake registration course form, shi ma zai je ɗebo wai riki riki, wallahi wannan ya samu admission. Kai haba, to shi wannan dan zai tausaya maka? Ai ba kai mai tarbiyyar da zai san kimar ka ba ma, ka ja mai masifa duniya da lahira. Ina fatan fahimta. Wato asali tarbiyya, biyayyen iya da kake ganta malam, abu ne da ake so kai ka san cewa yanzu ba sun yi maka, yanzu ba alfarma ce za ka yi masa ba, ba alfarma ba ce, ba wai taimakon su ne za ka yi ba. Da kwan yaran da ke kallon suna taimakon yayansu ne, wallahi ba taimakon ubanka ba. A me kai dan ma dai iya na zamani ne, in ya ga dama zai ce ka kawo account ɗinka gaba ɗaya, ka kawo ATM ɗinka, ka kawo cash book ɗinka, ka kawo duka, ka kawo su. Iyakan wata ya ce zo ka ɗauki buhun shinkafa ka je, ya riƙe kuɗin gaba ɗaya, ya hau motar da yake so, ya ci kuɗi, ya ci kaji da kuɗinka, kuma bai kuskure ba ko kaɗan. Ina fatan fahimci wani abu. Ba alfarma ce kai ɗa kake iyayenka ba a san da kake ƙoƙarin sakanka masu, san da kake ƙoƙarin masa hidima. A'a, wani haƙƙi ne nasu da suka aje, kuma ba su suka ɗora maka ba. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki shine farkon wanda ya ɗora maka wannan haƙƙi a kanka. Haka nan manzon Allah zai yi wannan bayani ɗin. Sannan kuma ɗabi'ar ɗan adam lafiya lau, ko bature ne, ko ba yahude ne, ko ba majuse ne, a ɗabi'ance haka abin ya hukunta. Haka ya hukunce yake shine cewa duk wanda yake maka kai ma za ka zo ka mai da mashi, za ka rama mashi. Ina fatan fahimta. So da haka irin abin da iyaye suke, yara suke, ko da sun samu wadata ko samu, sai ga cewa suna wagantar da iya duk abin da ya iyaye sai abin da ya saura. A wannan ba musulunci ba ne. Balantana har ubanka ya tafi Abuja, Malam Bashir ya je har Abuja wajen ka ce wai kai family issues is under hajiya. Shi yasa maka wani under hajiya? Kai mai Hausa shi ba sa kakare Hausa ya sani. Family issue ya san maka wani family issue? Ina fatan fahimta. Wai ce wai aje a samu hajiya, ubanka ko ka ce ta samu hajiya? Ita hajiya da tana da hankali ya kamata ta ce ita ma gidansu za ta tafi. Saboda ka san darajar iyayenka ba. Kuma ga motoci a gida narka narka malam na alfarma, sai a ɗauko uban a pick-up a ce a kai shi Jabi, a je a sa shi a mota haya a dawo da shi garinsu. Wannan duk issues ne suke hadis wala ba su da iyaka. Waɗannan issues suke faruwa a game da irin yadda iyaye suke wa yara, suke iyayensu na cin mutunci. In ya ce ga yaron shi nan ya zo da shi gidan, ko ga ƙanin ka ɗauke shi ka tafi da shi gidanka kai abin nan, sai ce wallahi shi gidan shi wane ne wane ne shi kaza da kaza, sai ya ta abin nan. Kaga da iyayen da ne sai ce to ya ƙwace wannan gidan na Abuja, shi kan naka je ya zauna.
No.
Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, magana kan iyaye.
Na'am.
Wasu lokacin Da sukan yi idan aka kyautata musu haka, malam.
Na'am.
Yaya kuma hukuncinsa?
Kamar ya kukan da suke yi na daɗi ba?
Eh, na daɗi.
A to ai haka ake so ka yi, shine annabi in mun zo mako na gaba za mu karanto hadisan. Ai aka ke so malam, idan ka kyautata iyaye malam, kakan zama kai ne sirikinsu. Iyayen kana kyauta musu za ka albarka a rayuwa, sai dai Allah kai mako na gaba za ka irin albarka za su. Allah wasu mutane ne masu tausayi na musamman. Ka lura ɗan abu za ka kawo bai ka kare kare ba, sai kai suna tashi maka albarka. Kai kare da abun ma da ka ɗauko ka kawo, amma za ka suna tashi maka albarka. Kuma wallahi ta mala Albani wannan shi albarkan tafi dukkan wani malami ya taru da mai rawani da mara rawani da wali da ba wali ba, duka wannan addu'a za su yi maka tafi wannan abin da tafi wancan duk su tare su yi maka addu'a din. Ina fatan fahimta. So yana da kyau haka, ka ji daɗi kenan kai ɗan uwa, a ce yau ka iyanka hidima har suna zubar da hawaye saboda daɗi, ba fa dan an ba su wahala ba, dan jin daɗi. Sai ga suna cewa kai ma Allah ya baka mai maka. Ina fatan fahimta. To amma wani da girman shi fa kamar kai ɗin sai sa iyayen shi kuka. Da girman shi geme geme za shi sai ga sa su kuka. To wannan ka jira ka ga tana san da zai. Za mu karanta in Allah kai in ba dai na manta karatun ba, karatu na gaba za mu zo za mu ji abin da ake cewa annabi yake cewa daga cikin abin da Allah bai ɗaga kafa tun a duniya sai ya ɗauki mataki a kai akwai zalunci. Zalunci tun a duniya Allah ke fara nuna maka sakamakon zalunci da kai. Sannan saba iyaye tun a duniya ne ake kwasan lissafi. Musguna iyaye ba, to tun a duniya zaka fara kwasa adashinka, ba sai an je lahira ba tukuna. Allah dai samu dace. Za mu ja burki a nan insha Allah ta'ala, lokaci ya ƙure mana, kuma ina son bayanai masu yawa game da ita mas'alar biyayya iyaye ɗin nan ƙwarai da gaske da kyautata musu da wannan haƙoƙi nasu. Allah sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Sannan karatuka dai duka sun dawo, duka karatuka sun dawo insha Allah. Jiya ma ruwan sama ne da aka yi sa ba a yi karatu ɗin ba, da aka ran Laraba akwai karatun Muslim, Alhamis ma akwai Muslim, Juma kuma akwai Ɗariƙus Salihina. Asabar ne ban sani ko dokta zai zadu ba ko ban san dai wannan lamarin ba tukuna. Akwai karatun zadu? Babu ko? To ka gani wannan kenan. So insha Allah sun dawo duka karatuka na ran Juma'a na mata da ake shi ma duk ya dawo insha Allah ta'ala. Sannan kuma muna kowa addu'a cewa yadda muka yi sal Allah karɓi ibadunmu da muka yi na wannan kwanaki da layya da aikin da sallah da muka yi, Allah karɓa mana. Matsalolin da aka fuskanta wannan shekara na ƙin yiwuwar aikin hajji sai a yanda aka tsara. Hai jama'a, Allah ka yi mana wannan masifa malam. Shi wannan waliyul ahad da ya ce ba za a yi sallah ba sai warware aikin hajji adadin mutane kaza, sai gashi a cikin club da mata turawa duk a cakuɗa fa suna sinafin fa da shi. Kai wannan lamarin jama'a, ko malaman Saudiya sun ja baki sun shuru, an ce masa ba a cewa ba kyau. To ya ba zai ci gaba da abin da yake so? Ko wannan malami sai ka je ya tashi dai addu'a zai mashi, ba inkari akan lamarin, ba mai cewa dan me ake kaza, wannan kaza bai dace ba, sai da ce ai sarakuna ne, saboda kowa ya ta'allaka gwamnati, wani malami ya ta'allaka a gwamnati ne, ba noma ba kiwo ba sana'a, kowa na jira gwamnati gida mai gida ta ringa mai albashi. Shi ne matsalolin da ake fuskanta. To wannan masifa da magani a duniya ba mu taɓa jin labarin ta ba. Ina fatan fahimta irin wannan mun da ji na karamida da sauransu, amma irin wannan style ɗin da aka zo systematically mu da kanmu a hana mu, mu ne muka hana kanmu zuwa masallacin da gaban nan, wallahi masifa ce da ta ganta a duniya ba, kuma salsala ne na dai Allah da shi kiyaye. Muna fatan Allah kai mana maganin wannan matsala ɗin. Allah wa'annan shugabanni da suke wannan garuka in suna rabon shirya Allah ka, in ba su rabon shirya Allah ka canza mu don za su tsaye da addini a bayan ƙasa. Allah ka haska kabarin Malam Albani, Allah ka sa mu kyakkyawar cika mu gama lafiya, Allah ka yi mana albarka a rayuwar mu gaba ɗaya. Muke subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.